Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Samiha ‘yar mace kashi na 15. Bismillahirrahmanirrahim.
A ranar da aka ɗaura aurenmu da kai, a ranar dangin mahaifina suka bayyana. Suka nemi tafiya da ni, amma ni kuma na ƙi. Na zaɓi tahowa gidanka, duk da ba wani farin ciki nake samu a gidan naka ba. Amma haka na zauna saboda ganinka ina sa ni nishaɗi. Sai dai kash, a daren jiya ka lalata min rayuwata. Duk da kai mijina ne, amma baka zo min ta hanyar da ya dace ba. Saboda haka, na tsane ka, ba na son ka, ban ma taɓa son ka ba, kuma zan yi nisa da kai. Ba za ka sake ganina ba har abada. Wannan saƙon ma, ina rubuta shi ne cikin tsananin baƙin ciki da kuncin abin da kai min, da kuma azaban da ka saka ni a ciki. Idanuna suna zubar da hawaye saboda raɗaɗin abin da kai min. Na tsane ka, na tsane ka, na tsane ka Nasir.
Nasir na gama karantawa yayi wani irin ihu ya faɗi ƙasa yana cewa, "A'a Samiha, Sabiha don Allah karki mun haka, karki yi nisa da ni, wallahi ina son ki, ban san ina son ki ba sai da na rasa ki. Please Samiha,
Sabiha don me kika yaudare ni? Don me yasa kika yi min haka? Me yasa kika yaudari rayuwata? A da na manta da soyayyar Sabiha, na ɗauka mafarki nake yi. Amma da gaske ne na kamu da soyayyar Samiha. Soyayyarki za ta iya min illa a rayuwata. Wayyo ni Nasir, wai me ke shirin faruwa da ni ne? Samiha!
Ya ƙwalla kiran sunanta da ƙarfi. Kawai sai Nasir ya fara tari, jini ya fara fita daga bakinsa. Mai gadi kuwa yana zaune, da fari ya ji kamar ihu. Sai yanzu ma ya ji kamar muryar ubangidansa yana kiran sunan wata. Don haka ya tafi da saurinsa. Yana zuwa ya tarar da Nasir cikin mawuyacin hali. Mai gadi ya yi salati, ya taimaka wa Nasir da ƙyar suka fito haraban gidan. Amma suna fitowa, Nasir ya zube a ƙasa a sume a wurin. Cikin kiɗima mai gadi ya ciro wayarsa ƙarama, ya kira mom, nan ya shaida mata komai da yake faruwa. Cikin kiɗima mom ta ce, "Bari in turo doctor yanzun nan." Mom kuwa da ke suna da family doctor ɗinsu a asibitin Dr. Madu da ke cikin garin Potiskum. Mom ta kira ta sanar da su, ba ɓata lokaci kuwa sai ga likita. Amma ciwon Nasir ba na gida ba ne ba. Haka doctor ɗin ya kira asibiti aka taho musu da ambulance suka tafi da Nasir. A ɓangaren Samiha kuwa kullum bata da abin yi sai kuka saboda cikin da yake jikinta. Gashi dukkan familinta ba wanda ya goyi bayanta akan cire wannan cikin. Sosai ummanta ta yi mata faɗa kuma ta ce mata muddin ta cire wannan cikin to ta nemi wata uwar ba ita ba. Wannan dalilin yasa Samiha dole ta haƙura ta ƙyale cikin. Amma dai ta tsani Nasir, ba ta kuma ƙara son sa ba har abada. Ita kan ma haka za ta ƙare rayuwanta ba tare da ta ƙara yin aure ba. Haka ta tsani duk wani ɗa namiji a rayuwanta. Ta yi alƙawarin tana haifan wannan ƙadarren cikin nata, za ta bayar a kawai Nasir ɗansa. Don ita ko ganin ɗan ma ba za ta yi ba, saboda kar ma ta ga ya kama da ubansa, bale ta tana da shi. Kuma ko shayar da yaron ma ba za ta yi ba. Tunani take yi a zaune ita ɗayanta, idanta sai zubar da hawaye yake yi. Hanifa ce ta turo ƙofar ta shigo cikin shirinta na tafiya makaranta ta ce, "Haba anti dan Allah, ya kamata ki saka wa zuciyanki salama. Akan ki aka fara haɗuwa da bakin cikin ɗa namiji? Dan kawai mijinki ya karɓi hakkinsa a gunki ta hanyar da bai dace ya biyo miki ba, kuma a daren farkon ki shine ba za ki sa wa kanki salama ba, ki karɓi wannan a matsayin kaddaran ki. Na ga kin haɗu da abin da ya fi wannan kuma kin jure. To me yasa wannan ba za ki haƙuri ba ne anti Samiha?" Cikin kuka Samiha ta ce, "Haba Hanifa, shi wannan cikin da yake jikina meye matsayinsa? Ba na son cikin nan, yana ƙara tuna min abin da me shi ya yi min."
Anti Samiha kenan. Matsayin cikinki ɗan halak kuma ɗan sunna, kina da aure kika same shi kuma da ubansa. Kuma kar ki manta har yanzu akwai aure a kanki. Sannan cikin da ke jikinki daga zaran ya zo duniya zaki jikin fara son abinki.
A'a Hanifa, ni ba da auren kowa a kaina. Domin ko mai martaba a zuwan da suka yi ya faɗa min cewa ya ce mishi ya sake ni. Kin ga kuwa yanzu na san ya rubuta min takardata.
Wa ya gaya miki? Ai ranar kina bacci mun yi waya da Inno. Take faɗa min har duka ta masa da taɓarya har sai da ya some. Kuma ta ce min ba yanda mai martaba bai yi ba akan ya sake ki. Amma firyaki wai yana son ki. Cikin kuka Samiha ta ce,
Wallahi ƙarya yake yi, baya so na, kuma ni ba zan taɓa komawa gare sa ba.
Hanifa ta ce, to shikenan, yanzu dai hanya ɗaya ce da zaki bi ki manta da shi. Shine ki samu ki cigaba da karatunki. In ya ga kin ki komawa dole ma ya sake ki. Samiha ta ce, shikenan, tunda na ji sauƙi kaɗan bari na shirya mu shiga school ɗin tare. Mom kuwa ko da mai gadi ya kira ta, ya sanar da ita duk abin da ake ciki. Dole ta shirya ta taho Potiskum. Ko da mom ta ga Nasir, tabbas ta tausaya mai halin da yake ciki.
Don har sai da ta yi kuka, domin ta gilas ma aka bar ta leƙa ɗan nata Nasir. Ganin Nasir ta yi a kwance, ga abin taro numfashi a hancinsa, ga kuma ƙarin ruwa da aka saka masa. Duk ya rame, ya yi duhu. Kuka sosai mom take yi. Ta kira mijinta ta faɗa mai komai, ya ce gashi nan zuwa. Mom kuwa doctor ne kira ta ofis ɗinsa, ya sanar da ita komai da Nasir yake ciki. Doctor ya ce, "Madam, tabbas ɗanki ya kamu da son wani abu wanda ya saka a ransa. Kuma maybe da alamu ya daɗe a cikin zuciyarsa. Kawai dai sai yanzu ne nuna kuma bai samu ba. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku samu masa koma menene domin tsayatar da rayuwarsa." Cikin kuka mom ta ce, "Shikenan dakta, zan ƙoƙarta insha Allah. Domin Nasir bai da kowa sai ni, sai kuma abin da yake so ɗin." Cikin kuka mom ta tashi ta fita a ofis ɗin. A zuciyarta tana tunani, ya za ta yi da Nasir? Gashi ta wa iyayen Samiha alƙawarin ba su san da Nasir inda Samiha take ba. Kuma ta yarda da sharuɗan su. Sai Samiha ta haihu ta gama karatunta sannan ta koma ɗakinta. Yanzu ita kam ya za ta yi ne? Gashi tana neman rasa ɗanta guda ɗaya tilo. Ko dai za ta rushe alƙawarin ta ɗaukar wa iyayen Samiha ne? Wata zuciyar kuma ta ce mata, a'a, kar ki karya alƙawari. Kawai dai ki ɗauki Nasir ɗin ku bar ƙasar nan. Tunda kuna da kuɗi, ku kai shi wata ƙasar a masa magani har ya warke. Sannan daga baya ko ma menene sai a yi. Eh, hakan zan yi. Sha da zuciyarta ta bani ita zan bi. Mom ta faɗa tare da buge wani. Mom kuwa ji ta yi ta buge wani abu. Tana ɗagowa ta ga ashe mijinta ne Alhaji. Shi kuwa Alhaji ganin mom tana kuka har da hawaye. Sai ya ruɗe yake ce mata, "Ina Nasir ɗin? Me ya same sa?" Cikin kuka mom ta ce, "Alhaji, Nasir baya da lafiya. Ciwonsa ya yi tsanani, ina ga waje za mu fitar da shi." Waje kuma? Wani irin ciwo ne haka? In ce dai ba akan san da yake matarsa ba ko? In haka ne, kawai duk wacce za a yi a yi, a bashi matansa. In ba za a bashi ba kuma, mu san abin yi. Mom ta ce, "Ni dai Alhaji koma menene a fitar da Nasir ƙasan waje. Insha Allah zai samu lafiya. Kafin koma meye ne abin yi sai mu yi." Haka Alhaji ya bi mom ya ga jikin Nasir. Shi da kansa ya tausaya halin da Nasir yake ciki, don har sai da ya hawaye. Dole ya amince wa mom domin a fitar da Nasir, tunda ita ma Samihan ba ta ƙasar bai san abin yi. Haka kuwa suka fara shirin fitar da Nasir ƙasan Ingila. Ikram kuwa da Safwan soyayya suke yi sosai babu ƙaƙƙautawa. Inda Ikram ta saki jiki sosai tana nuna mijinta soyayya. Duk sun yi kyau sun murje abinsu, da kaga Ikram kaga amarya. In ka ganta abin sha'awa, shi ma Safwan ɗin haka. Gashi muddin yana gida yana maƙale da Ikram ɗinsa. Inda ita kuma za ta yi ta masa shagwaba yana biye mata. Har tana da na sanin kin bashi haɗin kai da bata yi da wuri ba. Ta san da yanzu soyayyar ta zama abin kwatance. Don kullum suna mani da junansu. Yanzu haka shirin tafiya ƙasan Cairo suke yi domin ta matsa masa na son ganin ‘yar uwarta. Amma sai sun fara zuwa Hadeja sun ga dangi, daga can kuma su wuce Cairo. A can ƙasan Cairo kuwa, Samiha kuwa a yanzu ta rage damuwanta sosai, karatunta kawai ta saka a gaba. Don a dole so take ta manta da Nasir da komai nasa. Ta yi makanta alkawari ba za ta koma Najeriya yanzu ba. Za ta zauna a Cairo ta yi aikinta a can da zarar ta gama karatunta. Cikin jikinta kuma tana haifansa za ta bashi abinsa. Don haka ta mai da hankalinta a karatunta ita da Hanifa. Kullum ita da Hanifa karatu suke yi babu kama hannun yaro. Cikin jikinta kuwa tuni ya bayyana, ya fito cas da shi. Ya mata kyau oba, ta zama yar duma-duma. Wata rana idan ta kalli cikinta kawai sai ta saka kuka. Ta zauna ta yi mai isarta. Saboda haka ta fara rubuta diary ɗin rayuwanta. Waya na tunanin in za ta ba wa Nasir ɗan shi sai ta haɗa hadda wannan diary ɗin. In ya so idan yaron ya girma ya san irin rayuwar da mahaifiyarsa ta yi. Ni dai na ce Allah ya baki sa'a, Samiha. England. A yau ne jirgin su Nasir ya sauka a England. Inda mom da likita da kuma kawun Nasir wanda aka yi tafiya da shi suka sauka. Wanda suna sauka motar asibitin ta zo ta ɗauke su. Suka nufi asibitin mai matuƙar kyau da girma. Bayan an kwantar da Nasir, wanda za a masa aiki a zuciyarsa, su mom kuma suka kama hotel ita da kawun Nasir kowa ɗaki ɗaya. Domin a hotel ɗin ba a kwana da mai jinya. Haka aka ci gaba da bawa Nasir magani da kulawa na tsawon sati ɗaya. Sannan aka mai aikin. Bayan an yi aiki ne da sati 3, Nasir ya samu sauƙi sosai alhamdulillah. Kuma doctors ɗin sun gargaɗe shi akan ya cire tunanin komai a ransa idan yana son rayuwarsa. Da haka Nasir ya yi kansa alƙawari zai fita da tunanin Samiha a cikin zuciyarsa, ya ga iya gudun ruwanta. Zai ga iya gudun ruwan mom da kuma iyayen Samiha. Tun da na shiga wannan halin babu wanda ya tausaya masa har ita mom ɗin. Domin ya gane ta fi son Samiha da shi. Don haka ya alƙawarin zuba musu ido. Ita kuwa mom kullum suna waya da Umma da kuma uwar gidan mai martaba. Sun so ma zuwa duba Nasir ɗin, amma mom ta ce masu ya samu sauƙi. Shine suka fasa zuwa. Ita kuwa mom ta sa aka turo mata da adres ɗin inda Samiha take a Cairo. Domin ta ce dirar makiya za ta yi wa ‘yar tata. Don haka ko da mijin mom ya zo duba jikin Nasir, sai mom ta ce wa Nasir shi ya koma Najeriya. Amma Nasir ya ce shi zai tsaya a nan ƙasar ya nemi aiki. Zai yi aiki na ɗan wani lokaci kafin ya koma Najeriya. Mom ta ce, "Okay, in na koma na turo maka komai naka."
Amma fa idan lokacin da buƙaci neman ka yayi, kowane aiki kake yi ya zama dole ka bar shi ka dawo Najeriya. Nasir ya yadda. Ita kuma da mijinta daga nan suka daga zuwa ƙasar Cairo domin duba jikin Samiha. Da misalin yammaci, jirgin su Mom da mijinta ya sauka ƙasar Cairo a babban filin jirgi da ke ƙasan. Kai tsaye mai taxi su Mom suka ɗauka, suka bashi adres ɗin unguwar su Samiha inda suke da kuma namban gidan. Ko da mai taxi ɗin ya ɗauke su, sun yi tafiya mai ɗan nisa, sannan ya ajiye su a ƙofar gidan su Samiha. Da Turanci ya faɗa musu gane gidan ya kawo su. Godiya su Mom suka masa sannan suka fita a motar. Suna fita a motar suka nufi gidan. Ƙararrawan kira Mom ta matsa. Hanifa ita da Samiha suna zaune suna assignment, suka ji ƙaran ƙararrawa. Hanifa ce ta tashi ta nufi ƙofar tana cewa, "Waye?" cikin harshen Turanci. Mom kuwa da Hausa ta ce, "Baƙi ne." Da sauri Hanifa ta buɗe ƙofar, ta ba Mom hanya. Ta yi sallama ta sa kafanta a cikin falo ɗin. Tana ƙarewa Samiha kallo wanda ta yi rashi-rashi da ciki a jikinta tana assignment. Ji ta yi a jikinta ana kallonta. Ɗago kan da ta yi kawai sai ta ga Mom. Ihu ta yi tare da yunƙurin za ta tashi. Da sauri Mom ta isa gare ta ta rungume ta. Tana sumbatar ta har da ƙwalla Mom ta yi. Samiha kuwa har da kukan murnar ganin Mom. Mom ta ce, "Daughter, ke ce haka naga kin tsufa? Don Allah ki haƙuri da abin da Nasir ya miki. Tabbas shi ma ya gane kuransa kuma yana kan ganewa." Dan Mom ta kwashe komai da ya faru da Nasir ta faɗa wa Samiha. Samiha kuwa sun koyar da kanta kawai ta yi, amma ko ɗigon tausayin Nasir bata ji ba. Nan Mom ta faɗa mata suna tare da Alhaji ne. Tashi Samiha ta yi ta saka hijabinta ta fita bakin gate ɗin. Ta buɗe ƙofa ta ga Alhaji a tsaye. Dukawa za ta yi har ƙasa ta gaishe shi ya ce, "A'a, taso my daughter, kar abokina ko matata su wahala." Samiha kuwa rufe fuskanta ta yi alamun ta ji kunya. Sannan ta gaida Alhaji, ta ce masa ya shigo. A tsaitsaye zauna suka fara gaisawa. Ya ba ta haƙuri akan komai da ya faru, kuma ya roƙe ta in ta haihu akan ta dawo ɗakinta. Domin yanzu Nasir ya san ya yi kuskure. Sannan ya ajiye musu kuɗaɗe masu yawa na ƙasar, wanda ya canja tun a filin jirgi. Ya ce wa Mom zai wuce masaukinsa, da idan ya zo ƙasar harkan kasuwancinsa a nan yake sauka. Mom ta ce, "Shikenan Alhaji, sai ka ji ni, amma ni kan ina gun mai gidana." Dariya Alhaji da Hanifa suka yi, sannan Alhaji ya musu sallama ya wuce. Mom kuwa in banda kwantarwa Samiha hankali babu abin da take yi. Kuma sosai Samiha ta ji daɗin zuwan Mom gurinta. Domin ta fi sakewa da Mom akan uwar da ta haife ta. Tunda dama tun farko ummanta ba wani sake mata take yi sosai ba, kasancewar ta 'yar fari. Samiha bata gama murnar zuwan Mom ba. Ikram da mijinta Safwan suka jira a ƙasar. Inda Safwan ya ajiye Ikram a gurin Samiha. Shi kuma ya wuce Dubai yin kasuwancinsa. Murna gun Samiha kuwa ba a magana, saboda zuwan 'yar uwarta da kuma Mom. Duk sai ta nemi damuwarta kaso 70 ta rasa. Haka Ikram da Mom kullum suke saka Samiha farin ciki da kalamai masu daɗi da sosa zuciya. Har Mom ta yi kwana 5 a gidan, sannan Alhajin ta ya dawo, akan washi gari za su bar ƙasan. Haka ta yi Samiha sallama, Samiha tana kuka sosai suka rabu. Ita kuwa Mom sai haƙuri take ba wa Samiha akan ta kula mata jikanta. Sannan ta roki Samiha akan cikinta in ya isa haihuwa, za ta zo ta tafi da ita domin ta haihu a wurinta. Amma Samiha bata ce komai akan hakan ba, domin ta yi wa kanta alƙawarin ta haƙura da Nasir na har abada kuma ba za ta yi abin da zai tuna mata da Nasir ba. Don haka kuwa sai dai Mom ta yi haƙuri, domin ita ba ta iya binta domin ta haihu a wurinta ba. Ita fa ba magunta kawai ba, ko Haɗeja ba ta je ta haihu ba, domin ita gaskiya a nan Cairo za ta haihu. Sai dai Mom ta zo ta ɗauki jikanta shikenan. Ikram kuwa ita ma, tana ta zo ƙasar kullum ba ta da aiki, sai bacci da kasala, ga shegen cin noodles. Daga ranar suna zaune a falo su uku. Hanifa ta ƙara Ikram kallo ta ce, "Anya ko yarinyar nan ba ciki ke gare ki ba?" Ikram kuwa gabanta ne ya faɗi tare da jin kunyan Samiha. Samiha kuwa cewa ta yi, "Ke dai kin yi asara Hanifa, kina budurwa amma kin iya gane masu ciki." Hanifa ta ce, "Yo to ina tare da matan aure ba dole in gane ba? Domin ni duk yawancin ƙawaye na matan aure ne, da haka na san sirrin komai." Samiha ta ce, "Allah ya shirye ki Hanifa." Ikram ko ta ce, "Wallahi anti Hanifa ni ma na kasa gane wa kaina. Don tunda muka zo ƙasar nan, ban da aiki sai bacci, ga kuɗai da nake ji, don ni yanzu rogo ma nake son ci, ga yawan ƙasa da yake damuna. Ke, ni fara amai nake yi." Hanifa kuwa ta ce, "Shikenan, zance na ya tabbata, Allah ya ɗayyaba. Ƙanwa da ciki, yaya da ciki. Gaskiya muna da kwaso shoki."
Ikram kuwa kuka ta saka wiwi ta ce, "Na shiga uku, ciki. Don Allah anti Samiha ki yi haƙuri, kar ki ga na ci amananki, na auri tsohon saurayinki har ya mun ciki. Wallahi yaudara ta yayi. Tun da muka yi aure ban taɓa bari ya taɓa ni ba saboda bana son na ci amanar ki. Har sai watan da ya wuce shine fa ya mun wayo. Ya kusance ni kuma gashi yanzu har da ciki."
Hanifa ko me za ta yi in ba dariya ba, har da hawaye, har da riƙe ciki tana faɗuwa ƙasa. Samiha kuwa rai ta ɓata ta ce, Baki da wayo Ikram, ni kin bata min rai na azabtar da Safwan da kika yi. Ki sani fa Safwan mutumin kirki ne, shi yasa ya kaunace ki bayan ya rasa ni. Domin shi tsakani da Allah yake son mu. Don haka ya Safwan babban masoyin mu ne shi da ahalinsa. Kuma ni inda kika yi dan ni, na cire Safwan a raina. Wallahi babu shi a raina. Domin kuwa ya Safwan na Ikram ne. Don haka kar ki kuma hana shi hakkinsa. Ki bar shi duk yanda yake so matuƙar bai saba wa Allah ba. Sannan kuma ki kira shi ki bashi haƙuri akan abin da kika masa a baya. Tare masa albishir ɗin kina da ciki. Shikenan Anti Samiha. Ikram tace tana rungume Samiha. Nasir kuwa a ƙasar Ingila aiki yake ta fafutukar nema bayan mun ta aika masa document ɗinsa da takardunsa. Ya sha wahala sosai gashi bashi da isasshen lafiya. Har ya haɗu da wani abokinsa ɗan Kano ne wanda suka karatu a Ghana. Ya nemi Nasir ɗin aiki a kamfanin da shi ma yake aiki. Duk da ƙaramin albashi za su na bashi, amma haka ya haƙura ya fara aikin. Inda ya ta haɗuwa da abokansa a ƙasar, wasu ma har da matansu da yaran suke zuwa domin shaƙatawa. Nan fa abokan nasa suka fara masa gori akan cewa har yanzu bai fara tara zuri'a ba. Don haka Nasir ya fara sha'awan haihuwa. Nan fa son yara ya shiga zuciyarsa kamar yaya. A ɗayan ɓangaren kuma ga soyayyen Samiha wanda yake wahalar da shi. Don haka Nasir ya ji duk ya damu akan rashin tara zuri'a da bai yi da wuri ba. Tun daga abokansa duk sun kere masa iyali. Don haka ya fara addu'a da Allah ya da masa da Samiha idan rabonsa ce. Idan kuma ba rabonsa bace ba, babu rabuwa a tsakaninsu, to Allah ya bashi haƙurin rabuwa da ita. Sai dai fa, Bejin zai iya rayuwa da wata matar idan ba Samiha ba. A ɓangaren Sa'adda kuwa tana can ƙaramin gidanta wanda suka koma bayan kuwa da Nasir ya musu ita da yaranta. Kullum suna tare, haka za su baro gidajensu zo suna kulle-kullensu. Ita kuwa Zainab dama yanzu zawarci take yi. Domin kuwa tuni mijinta ya sauwaƙe mata tun da ya ga abin nasu babu mutunci. Ita kuwa Basma tana nan ta zauce akan soyayyar Nasir. Tana ta kulle-kullenta na yadda za a yi ta koma gidan Nasir. Amma kash sai kawai ta ji Nasir ya bar ƙasar. Da haka duk hankalinta ya tashi ta rasa sukuni. Kullum tana cikin kuka da yau adda Allah ya isa. Ta yi ta mata Allah ya isa akan hana ta zaman lafiya ce da wanda take so. Don haka Adda da Basma suka kancale, inda Adda ta kore ta ta koma garin su Borno cike da kewan Nasir. Komawarta ba daɗewa ba, daɗin ta ya ɗaura mata aure tare da wani abokinsa, wanda ya nuna yana son Basma. Dama dadinta baya ɗaukar nonsense. Ba laifi, sabon mijin Basma yana da kuɗi sosai, sai dai matansa uku ga kuma shegen asirin tsiya. Basma dai ba ta cikin kwanciyar hankali ga kuma soyayyar Nasir wanda saka waranta. Ikram kuwa tana shirin komawa Najeriya, ita da mijinta Safwan. Wata rana tana duba wani abu a cikin ɗaki, sai ta ga diyari na Samiha wanda take rubutawa. Na Ikram ta tambaye ta ko me hujjanta na rubuta shi? Amma buɗan bakin Samiha sai cewa ta yi: "Saboda na bar abin da zan haifa, domin ina haihuwarsa zai tafi gidan ubansa, ba zan sake tunawa da shi ba." Ikram kuwa cewa ta yi, "Anti Samiha kenan. A fahimta da na ji abin da ya faru, ni ban ga laifin yayi Nasir ba. Amma ba damuwa tunda kin ɗauki shi haka. Ni kuwa sai na nema miki abin da zaki dinga tunawa da Nasir." Haka dai Ikram suka tattara sau koma Najeriya ita da Safwan, inda suka cika su Hajiya da Tsaraba. Bayan wata 2, Samiha kuwa cikinta ya girma sosai wanda ya kai haihuwa ko yau ko gobe. Don haka ta daina shiga school ta zauna a gida. Hanifa da Dr. Maryam suke kula da ita. Ko da mai martaba ya cikin Samiha ya tsufa sosai, sai nemi da ta dawo gida domin ta haihu, amma sai ta saka mai kuka ta ce sai ta haihu za ta dawo. Mai martaba ya ce, "Amma surukarki ta nemi ki dawo domin ki haihu a wurinta." Samiha kuwa kuka ta saka ta ce, "Don Allah ku bata haƙuri Abba, ni na fi jin daɗin zaman ƙasar nan." Da yake mai martaba baya son ɓacin ranta, bai takura mata ba ya ƙyale ta ya ce, "Allah ya sa kan shi fi zama alheri." To, amin mai martaba. Duka-duka masu sauraro a nan zan dakata. Sai mu tara a kashi na gaba a inda za mu shige cikin leburin watakila domin in yi wa Samiha ingozomanci, in zama ingozomanta kenan. Amma kafin nan, bari mu koma can gidan Hajiya su Safwan saboda a raba tsaraban nan da ni don fa ban manta ba. Sannan kwana 2 ban samu na yi karatu ba, duk da na rubuta a community cewa labari za a ji ni shiru na ɗan wasu kwanaki saboda wasu uzurruka da suka taso min, amma dai bayan wani lokaci za a sake ji na. Na kuma sanar cewa za a ci gaba da ganin labarai suna shigowa, amma ba wanda nake karantawa ba, na sauran sisters ɗin da suke mana karatu a cikin wannan channel ɗin namu na Ash Multimedia. Kuma na san kuna gani kullum ina ɗaurawa na wanda shine wanda baya zuwa. To amma duk da haka ina samun comments daga mutane, ina jin ko dai ba su ga wancan post ɗin da na yi a community ba, ko kuma dai sun manta, sukan ce ba su ga labari ba, sun ji ni shiru. To shine dai abin da ya faru, kuka ji ni shiru, akwai abubuwan da suka ɗan shishigo min ne wanda dole kawai in ajiye karatun in samu in concentrating a kansu in kammala su kafin kuma sai in dawo in ci gaba da karatun. Wannan shine abin da ya faru, amma alhamdulillah duk da har yanzu dai ban kammala ba, ina kan abun har yanzu, to amma dai Saboda comments da ake yi ana ta tambaya, na ce to bari dai in zo in karanta ɗin, in yaso in ɗan haɗa su dai, in haɗa taura biyu a baki ɗaya insha Allahu. To duka duka anan zan dakata masu sauraro, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke. Na gode lokacin ku da comments naku da kuma kulawa da kuke nuna mu a kowane lokaci. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya bar zumunci. Ku huta lafiya.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.